الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa da komai. Tsira da aminci sun tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna sake jaddada godiya da yabo ga Allah Maɗaukaki da ya sake haɗa mu a yau a wannan masallaci mai albarka a wannan rana ta Asabar 19 ga watan Zulqa'ada, wata na 11 a lissafin Musulunci, shekara 1446, daidai da 17 a watan Mayu. Mayu ne ko? Muna mai ne ba? 2020 kan kai June ba ana watan Mayu ba ne yanzu? To, watan Mayu ne ai. 2025 a kalandar masu karɓar albashi. Muna roƙo Allah Maɗaukaki ya mana dacewa. Allah ya sa albarka wannan zama, ya kuma ƙara wa rayuwarmu albarka baki da ya ba mu fahimtar abubuwan da muke karantawa da kuma ikon aiki da su. Wannan shine darasinmu na 22 a wannan littafi mai albarka, Mukhtasar al-Mukhtasar fi Sharhi Arkanil Islam. Satin da ya wuce mun kammala karatu a babin Juma'a ko? Za mu shiga sabon babi insha Allah har yanzu akan matsalar sallah. Malam ya ce sunan salati ar-ratiba. Wannan babi zai magana akan as-sunanu ar-rawatib, wanda muka sani sunnoni ratibai, wanda sunnoni ne da ake na yau da kullum, ko ba haka ba? Shi yasa aka kira su rawatib. Da aka imam wanda yake jagoranta mutane khams salawat ake kiransa imam ratib. To kaga su ma rawatib ne saboda ana yin su yau da kullum. Waɗannan salloli su ne nafilolin da aka yi attaching ɗinsu da sallolin farilla. Ina fatar mun fahimta. Da kaga ai farilla kullum ce ko? To tunda suna haɗe da farilla, da haka su ma sai suka zamanto na yau da kullum ko suka zama rawatib. Malam sai fara da bayani akan hikima ta shari'a wajen sunnanta mana yin nafila. Addininmu addini ne wanda yake cike da hikima, saboda mai addinin wanda shine alhakim, shine Allah, shi hakim ne kuma alhakam ne. Da haka duk umarninsa ko shari'arsa akwai hikima a ciki. Malam ya ce shuri'at salatu tatawwu li hikamin azima. An shar'anta mana, an halatta mana, an saka mana sunnoni sallar taɗawu'i, nafila kenan. An kira shi taɗawu'i saboda abu ne na sa kai, ya sa ake son voluntary ko? An shar'anta mana su ne saboda hikimomi masu tarin yawa, li hikamin azima, saboda hikimomi masu yawa, wa asrarin kathira, Da kuma wasu sirrori masu tarin yawa. Minha, daga cikin hikimomi na shari'a wajen shar'anta mana yin nafila shine ziyadatul hasanat, samun ƙari na lada. Kowa yana buƙatar ƙarin lada akan abin da yake samu. Da haka a lahira in mutum ya je sai ya yi tunanin ya kamata da ya yi fiye da haka ma. Na biyu, wa raf'ud darajat, shine ɗaga daraja, samu ƙarin hasanat. Na biyu kuma a ɗaga darajarka. Yana cikin abin da yake ɗaga darajar mutum aljanna sallar nafila. Kamar yadda malam zai faɗa mana hadisi a gaba kaɗan insha Allah. A dalilin yawaita nafila sai ka samu ƙarin daraja, inda ita aljannar ma darajat ce, daraja daraja ce, hawa hawa ce. So sai ga a dalilin yawaita nafilarka, maimakon ka tsaya a mataki na 5 ko na 6, sai ga ka tafi zuwa har 10 insha Allah. Wannan shine hikima na farko, ƙarin samun lada da kuma ɗaga darajar mutum a aljanna ranar alkiyama. Wa minha, daga cikin hikimomi na shar'anta nafila shine an takuna jabaran, don ta zamanto ɗori. Me wannan idan mutum ya karye me ake masa? Ɗaura shi ake ko? Wannan karan da masu ɗori suke amfani da shi, jabira kenan. So aljabaru shine idan abu ya karye a ɗaura shi. Ina fatar mun fahimta. Da ya zama shine ɗori ko ciko. Fahimna? Game da me? Lima qad yahsulu fil fara'idi, game da abin da zai iya faruwa a salloli na farilla almaktuba wanda aka wajabta mana, minan naqas, na tawaya. A cikin farillar da kake yi, kai ka sani cewa a matsayinka na ɗan adam ajizi ba lalle ba ne ka yi 100% yadda ake expecting, ko ba haka ba ne? Expectations na shari'a shine buƙatar shari'a ka yi nafi sallah cikin nutsuwa da dukkan kowace ƙa'ida ta sallah ka kiyaye ta kuma ka yi ta a nitse. Kuma ana so ka yi sallar daga farko har ƙarshe ba ka tuna komai sai Allah subhanahu wata'ala da lahira. To ka faɗa min wace waye ne zai yi sallah haka yanzu, in ba wanda Allah ya taimake shi ba, a ce daga farko har ƙarshe ba ka yi tunanin komai ba na duniya. Yana da wahala. Haka sai a hankali. To kaga sai yan agaji ko ba za su iya ko? To kaga naƙasu da aka samu a cikin sallar farilla, mun karanta a baya annabi ya faɗa mana wani zai sallar ya gama da ƙyar ya samu rabin ladan sallar. Saboda gwargwadon nutsuwarka, gwargwadon concentration naka da rashin yawan tunaninka, gwargwadon ladan da zaka samu. To wani ya ƙare a rabi. Kar ka ɗauka wajen ka bi liman shikenan ka tsira. Annabi ya ce wani ushiri za a bashi, a raba ladan 10 a bashi ɗaya, wani a raba 8 a bashi, wani 9 a raba, ko kowa gwargwadon abin da ya gwargwadon abin da zai samu. To wannan naƙasun da ake samu, nafila ita take cike wannan giɓin. To kaga wanda shi ba ruwan shi da nafila sai farilla kaɗai, shi a ina zai samu abin da za a cike giɓin matsalolin da aka samu a farillarsa? To kaga naƙasu da aka samu wal khalal da tsaiko ko matsala a cikin sallar, ita nafila ita take cikewa. Walima fi salati min fadilatin azima. Malam ya ce ba ma haka ba, an shar'anta nafila ne saboda ita sallar kanta ta ƙunshi falala da daraja mai girma, wa manzilatin karima kabira, ta ƙunshi wani manzila daraja wanda yake babba a wajen Allah subhanahu wata'ala, tana da matsayi babba, laysat li ghairiha min al-ibadat, wadda ba kowace ibada ce take da irin wannan matsayin ba.
Haka ne ko ba haka ba? Kaga bayan kalmar shahada a musulunci ba wata ibada da take da matsayin sallah. Ko akwai ta? Babu. Da haka sallah tana da matsayi babba a wajen Allah. Shi yasa aka yi attaching ɗinta da sallolin nafila saboda a samu mai sauƙi. Malam ya ce ila ghairi zalika min al-hikami al-azima, da wasu hikimomin da dama wanda ba wannan ba. Kaga ya faɗa mana hikima na a cikewa mutum gurbi ko gibi da aka samu a farillarsa. Sannan na biyu shine a ƙara ɗaukaka darajarsa a aljanna. Sannan daga cikin hikimomin wanda malam bai ambata ba shine sake samun kusanci da Allah da kuma soyayyar Allah. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Haka hadithi qudusi Allah ya faɗa. Matuƙar bawa yana yawaita nafila to ba zai gushe ba yana yin haka har sai ya samu soyayyar Allah. To kaga nafila takan sabbaba samun soyayyar Allah. Wanda kuma ya samu soyayyar Allah lallai ya caɓa, ko ba haka ba ne? Malam sai kawo mana dalilai, ya ce fa an Rabi'a bin Ka'ab al-Aslami khadimu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabi'atu bin Ka'ab al-Aslami wanda ya fi shahara da Thauban, mai wancan hadithi na astaghfirullah astaghfirullah, ya ce kuntu abitu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na kasance nakan kwana tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ma'ana sukan kwana a gidansa saboda yana masa hidima. Fa'atihi bi wudu'ihi, sai na zo masa da ruwan alaularsa. Ba ka ce bi wudu'ihi ba, bi wudu'ihi bil fathi, ruwan da yake alaular shine alwudu. In ka ce wudu shine alaular kansa, to in ka ce ka zo masa da alaula da ya kenan aka rawa kallon. To sai na zo masa da ruwan da zai alaula wa hajatihi, da abin buƙatarsa. To wannan yana cikin hidimar da yake wa manzon Allah, sai yake ba shi ruwan alaula da wasu abubuwa na buƙatu. Fahimna? To shine wata rana faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, Rabi'a, ka zo, salni, ka tambaye ni me kake so na ma. Yana cikin irin karantarwar da Annabi ya mana sallallahu alaihi wasallam, kullum idan kana tare da yaro wanda kai kuke zama tare na ma hidima ko kai kake ɗaukan ɗawainiyarsa, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da malamai suke ambata, ya fahimci lokacin komawarsa ga Allah ya kusa, tunda shi ai Allah ya bashi notice, mu ne ba a ba mu notice, ba lallai ba ne, sai dai wasu cikin bayan Allah akan iya musu ishara. Da suratul wada aka bashi notice cewa lokaci yayi, da haka ya fara tattarawa zai koma ga Allah. Wace ce suratul wada? Suratul Nasr, idza jaa nasrullahi wal fath. Da haka ake kiranta suratul wada, farewell, surar bankwana. Ita ce last sura da ta sauko wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a dunkule, tana sanar da shi cewa lokaci yayi da zai koma ga Allah. Da haka yake ganin tunda aslan dama annabawa ba a gadon su, ko ba haka ba ne? To kuma sun zauna tare, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi wa Annabi hidima, manzo Allah kuma yana ɗawainiya da shi gwargwadon iko. Shi ne Annabi ya kira shi yake tambayarsa, me kake so na yi ma tunda lokaci yayi na kusa na tafi na koma ga Allah. Ba lalle ba ne kana tare da yaron gidanka ko wani ɗa wanda kake riƙo, bayan ka mutu kuma ya zamanto ‘ya'yanka ƙila su ci gaba da ɗawainiya da shi yadda kake yi. Da haka shari'a take encouraging ka yi masa wani abu na alkhairi kafin kai ka bar duniya, domin in ka tafi bai da gadonka. Kuma ba kowa ba ne yake da wannan tunani da sanin ya kamata da ya kamata su fahimci cewa musamman 'ya'ya na yanzu wadda ba lallai ba ne, ba duka ba ne suke da irin wannan tunanin cewa ai mahaifinmu ya saba yin kaza na alkhairi, mu ma bari mu ɗora don mu gaje shi. To sai su zamanto kamar 'ya'yan wancan ashabul janna ɗin nan da Annabi ya ba mu, Allah ya ba mu labari a suratul Qalam.
Sai to ai babansu bai da saiti, yana tabbatar da dukiya, yana shirme, da haka su bari su yi su taskace kayansu. To shine Annabi ya tambaye shi, me kake so? Faƙultu, Rabi'a ya ce, as'aluka murafaqatuka fil janna. Abinda nake so kai min kawai shine ina roƙonka ka roƙi Allah ya sa na zauna tare da kai a aljanna. Tunda aljanna akwai wildanun mukhalladun ai. Yadda nake ma hidima a duniya, a lahira ma a tashe ni tare da kai na ci gaba da ma hidima a aljanna, shine kawai bukatata. Faƙala, Annabi ya ce, awa ghaira zalik, bayan wannan baka da wata buƙatar, ita kaɗai ce? Ya ce, ya Rasulallah, huwa zaka, ita kaɗai ce dai, wannan ce buƙatar. To kaga shi ba ɗan duniya ba ne ba, ko ba haka ba ne ba? Shi bai ce a bashi miliyoyin kuɗi ba, ya ce shi kawai so yake a aljanna ma ya zauna da Annabi ya yi masa hidima sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce, to tunda wannan ce buƙatar ka, to ni kuma ga tawa buƙatar gare ka. Fa'a'inni ala nafsika, ka taimaka min a bisa kanka, ma'ana ka iya ƙoƙari ka fi ƙarfin zuciyarka. Me za ka yi? Bi kathrati sujud, ka yawaita sallar nafila, shine yawaita sujada. Kana son mu zauna aljanna? To lallai zan ma wannan. In ka karanta malaman tauhidi cikin anwa'u shafa'a, nau'ukan ceto kusan guda takwas da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka bashi zai a lahira, akwai wannan. Wasu zai roƙi Allah a ɗaga darajarsu daga inda suke a kai su wata daraja babba. Da haka Rabi'a, Annabi ya masa wannan alkawari zai roƙi Allah, duk da shi bai isa ba ya sani ya shiga aljannar Annabi, to amma tunda yana da buƙatar haka, to za a yi masa ceto. To amma ka sani cewa ba a samun komai a banza, da haka kai ɗan son cin banza ka sani, ka duba hatta a aljanna ya roƙi cewa ga abin da yake so, amma sai da aka bashi mai aka ce to ga abin da zai. Da haka kai kawai sai ka zauna kai ta kwashe bacci, kuma ka ɗauka za ka je ka shiga aljanna babba. A zo ana cewa Allah ba mu aljanna, kana cewa amin. Firdausi ma karamar kalla, ai ba firdausi ba, ko zulai ne a unguwanku za ka samu ba. Allah ya samu dace. So kaga da wannan hadisi malaman shari'a suka fahimci cewa yawan nafila yakan sa a samu ƙarin daraja a aljanna. Fahimna? Saboda haka kana son ƙarin daraja a aljanna, to ka yawaita nafila. Ina fatar mun fahimta. Wasu ka ce ba aljanna ba, har a duniya ma ana iya samu. Muna roƙon Allah ya samu dace. Hadithi na biyu da mala ya kafa hujja da ita ko da shi shine hadithin Abu Huraira. Wannan hadithi na Abu Dawud da Tirmidhi, yace wa an Abi Huraira radiyallahu an qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah yake cewa inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama, lalle abu na farko da za a fara yi wa bawa hisabi a kai, a fara yi masa bincike ranar ƙiyama, min amalihi, a aikinsa, a duk aikin da kai a duniya, abu na farko da Allah zai fara dubawa salatuhu, sallarsa. Abu na farko a duk aikinka da Allah zai fara dubawa shine sallarka. Annabi ya ce fa in salahat, idan sallah ta yi kyau, aka samu an bincika sallarka ta yi kyau, faqad aflaha wa anjaha, to ka samu rabo kuma ka tsira, ka rabauta kuma ka tsira a gaban Allah. Wa in fasadat, in aka samu sallah ta ɓaci, sallah ta lalace, ba ta yi kyau ba, ka yi ta yadda ka ga dama a duniya, yadda wasu suke bubbugawa kamar da muka yi ta bayani satin da ya wuce. Sallah mai raka'a huɗu ka yi ta a minti 1.5 zuwa 2 ka gama, kai ka san cewa wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Annabi ya ce in sallah ba ta yi kyau ba a kiyama, faqad khaba wa khasira, Ya taɓe kuma ya yi hasara. Annabi ya ce fa inin taqasa min faridatihi shay'an, idan aka samu wani tawaya a cikin farillarsa, sallolinka na farilla sai aka samu akwai naƙasu, akwai tawaya, akwai deficiency, ba su cika ba, ka yi su dai amma akwai kurakurai. Ina fatar mun fahimta, musamman na yawan tunanin nan da muke magana a kai. Kai sallah kana ta tunanin cefane, har a yi sallar a gama sallar a zo a tambaye ka ma wace sura Imam ya karanta, ka ce to ina dai fa ganin, kuma kana masallacin fa, kuma kana bayan Imam fa, amma kuma an wace sura ce ya karanta amma ka manta. Kai ka sa akwai matsala kenan, baka masallacin, jikinka ne yake masallacin amma zuciyarka ba ta nan. Ana haka ko ba a yi? Wani kawai shi dai in ya ga an buga ya buga, amma yana wajen amma zuciyarsa ba ta nan, yana tunani, yana ta lissafi, kafin ya fito an buga masa lissafi da yawa, yana tunani ya za a yi ya cike wannan giɓin da aka samu. Maza Allah ya ce in aka samu tawaya a farilla, qala rabbu azza wa jal, Allah mai girma da ɗaukaka mai rahama sai ya ce unzuru, ku mala'ikuna ku duba ku gani, ku je ku dubo ku binciko, hal li abdi min tatawwu'in, shin bawana yana da wasu nafilfili da yayi? A je a dubo a fayil ɗinsa akwai nafila, yayi sallolin nafila. Fayukmalu biha, sai a cike da wannan nafilar man tuqisa min alfarida, abin da aka samu tawaya na farilla. Kaga Allah zai ce aje a binciko nafilolinka, waɗannan kurakurai da aka samu da gibi da aka samu a farilla ba su cika ba, a zo a cike ma. To aka ramakalla, idan baka yi farilla san ita nafilar ba fa, da me za a zo a cike ma? Kaga matsala ta faru. Annabi ya ce thumma takunu sa'iru a'malihi ala hadha, sannan sauran ayyukan mutum sai su ci gaba a haka. Sai a ɗauko azumi misali, shi ma an samu kurakurai, sai a ce ku dubo yayi nafila. Ina fatar mun fahimta, a zo a cike. To kai dan cewa a haɗu a general yaya? General ɗin ma za a zo kuma baka yi ta da kyau ba. Ka san wani shi tsakanin shi da azumi in ba farilla ba ce ta Ramadan, to gaskiya sai dai kawai Allah ya sawaka. Wani shi ba zai yi ba ma kuma zai yi magana mara daɗi, ce shi laifin me yayi? Ka ji fa, wai azumin shi laifin me yayi, wai zai yi azumi. Su masu wadda suke yi laifin me suka yi? Ibada ce. Saboda haka bayin Allah mu dage mu ga cewa muna kula da nafila bayan me? Bayan farilla. To shi yasa malam ya kawo a nan ya kwaɗaitar da mu musamman nafiloli da suke haɗe da sallar farilla. In ma ba za ka yi sauran ba, to yi ƙoƙari a cikin wannan, yi ƙoƙari ka kiyaye su. Fahimna? To yanzu mun ji hikimomi da suka sa aka shar'anta mana yin nafila. To nafilar nan yaya suke? Sai malam ya ce aqsamu tatawwu, rabe-raben nafila, sallah na tatawwu'i na nafila. Yace yanqasimu tatawwu ila tatawwu'in mutlaq wa ila tatawwu'in muqayyad. Kenan sallar nafila ta tatawwu'i ta kasu kashi biyu. Akwai tatawwu'un mutlaq, tatawwu'i na wanda yake a sake, wanda bai da ƙaidi, ko shine mutlaq, bai da limit, unlimited ko unrestricted. Fahimna? Shi bai da wata ƙa'ida, ba a sa masa lokaci ba, ba a sa masa adadi ba. Da hakan aka ce mutlaq, ba shi da specific time, bai da specific adadi na raka'a. Ina fatar mun fahimta. Amma tatawwu'un muqayyad shine tatawwu'i wanda aka ƙayyade shi, aka masa da baibayi. Da.
Da haka an ƙayyade shi da lokaci ko an ƙayyade shi da adadi. Fahimna? Da haka duk nafilar da aka sa masa lokaci, za a yi shi lokaci kaza ko adadin raka'a kaza, ya zama muqayyad. Duk wanda ba a sa masa wannan ka'idar ba ya zama mai mutlaq. Fahimna? Malam ya ce wa tatawwu'ul mutlaq, shi tatawwu'i wanda yake mutlaqi, wanda bai da ƙaidi, yaqtasiru fihi ala niyyati salah, yana taƙaita ne akan niyyar sallar kaɗai. Kawai da kayi niyya kawai sai ka buga lokacin da kawai ka ji yayi ma, matuƙar ba lokacin da aka hana sallah ba ne, kawai sai kai ta sallar ka. Ina fatar mun fahimta. Wa tatawwu'ul muqayyad, shi kuma tatawwu'i wanda aka ƙayyade shi da lokaci ko adadi, yanqasimu ila ma shuri'a, yana rarrabuwa zuwa ga abin da aka shar'anta, taba'an lil fara'id, wanda yake bin sallolin farilla, ma'ana an haɗa shi da sallan farilla suna tafiya tare. Wa yusamma as-sunanur ratiba, ana kiran waɗannan sunnoni ratiba, ma'ana sunna na yau da kullum wanda ake yin su yau da kullum haɗe da sallar me? Haɗe da sallan farilla. Da haka akwai wanda ake kiransu sunna qabliya, akwai wanda ake kiransu sunna ba'adiyya. Duk wata nafilar da za a yi ta kafin a yi sallar farilla sai a kira ta sunna qabliya, kamar yadda muke da sujada qabliya, ko ba haka ba ne? Duk wata nafilar da za a yi ta bayan farilla za a kira ta sunna ba'adiyya, kamar yadda muke da sujada ma ba'adiyya. Malam ya ce wa yashmalu sunnatul fajr, sunnonin rawatib sun ƙunshi na farko sunnatul fajr, sunnar sallar asuba, ita ake kira me? Raka'atayil fajr ko raka'ata al-fajr, raka'atayil fajr ko raka'ata al-fajr, wanda ya fi shahara a bakunanmu da raka'atainil fajr, wanda wannan kuskure ne. Babu raka'atainil fajr, sai dai raka'atayil fajr ko raka'ata al-fajr. Wannan shine na farko. Wa zuhur, da kuma sunnar azahar. Azahar tana da sunna qabliya, tana da sunna ba'adiyya. Wal maghrib, haka nan magariba, ita tana da sunna ba'adiyya mai ƙarfi da sunna qabliya mara ƙarfi. Su ɗin ma sunnonin sun kasa shi zuwa mu'akkada da ghairu mu'akkada. Ina fatar mun fahimta. So wa huwa ma sanatakallamu anhu fi hadhihi sutur. Mala ya ce to waɗannan layuka da suke gabanmu akai za mu yi magana. Ina fatar mun fahimta. Babu fadli sunanin ratibati ma'al fara'id. Babin bayani dangane da falala da muhimmancin sunnoni ratibai haɗe da farilla, sunnoni na yau da kullum ko? An Ummi Habiba radiyallahu anha qalat, Ummu Habiba mata Annabi sallallahu alaihi wasallama ce ko? Ita ce Ummu Habiba ko ba ita bace? Me asalin sunanta? Wace ce Ummu Habiba cikin matan Annabi? Qalat sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul. Oho, to Ramla ko? Ta Allah ya samu dace. Tace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ma min abdin muslimin, babu wani bawa musulmi, yusalli lillahi ta'ala, wanda zai yi sallah ga Allah Maɗaukaki, ya yi sallah don Allah, ma'ana niyyarsa shine don Allah, don neman yardan Allah, don neman ladan Allah. Fahimna? Ba wai don a bashi wani abu na duniya ba, lillahi ne, ko ba haka ba? Duk musulmin da zai yi wannan kulla yaumin, a kowane yini, 12 raka'a, raka'a 12, tatawwu'an, Na sa kai. Fahimna? Taɗawu'i shine dama aikin sa kai da kai ne, ko ba haka ba ne? Ghairal farida, ba farilla ba, yayi wa Allah raka'a 12 dan neman lada da yardan Allah. Illa bana Allahu lahu baitan fil janna. Sai Allah ya gina masa wani katafaren gida a aljanna. Ce baitan gida, ba wanda ya san girman gidan da kyawun gidan, wata gida ce babba mai muhimmanci a aljanna. Kaga raka'a 12 kacal za ka samu gida a aljanna. Akwai garaɓasa a ciki ko babu? To amma shaidan ba zai barka ba fa. Rawahu Muslim. Da kaga hatta zikirin bayan sallah ma bai bari kayi ba, balle nafila. Shi yasa kana ganin wani ana assalamu alaikum yadda ka san dama da bindiga ake bin sa. Ha kawai mutum zai tashi a guje ya fita, wani kuma ba fa inda zai je, zai koma ya zauna a majalisa ya ci gaba daga inda aka tsaya. Allah ya kyauta. To wannan hadisi ya kawo matsalar a dunkule kenan. Generally waɗannan sunnoni da ake kira as-sunanur rawatib ko sunna ratiba, adadin su raka'a 12 ne a yini. Ina fatar mun fahimta. To yaya suke, yaya aka haɗa su da kowace sallah, ta ya za a yi mu samu waɗannan raka'o'i guda 12? Shine babi na gaba zai fayyace mana. Fahimna? A dunkule raka'a 12 ne, to amma ya za a yi su? Shine ce bayanu sunanin rawatib, bayani dangane da waɗannan sunnoni ratibai, ya za a yi ka samu wannan raka'a 12 a yini. Ina fatar mun fahimta. Ita har yanzu wannan Ummu Habibar ita ta rawaito hadisin ne. An Ummi Habiba radiyallahu anha qalat sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah yake cewa man salla fi yawmin wa laila, duk mutumin da yayi sallah ta nafila a yini da dare, kaga a sallolin da muke yi na rana kenan ko, 12 raka'a, ya raka'a 12, buniya lahu baitun fil janna, an gina masa gida aljanna, ko za a gina masa gida aljanna. Sai ta ce yadda ake sallar shine arba'an qabla dhuhr, raka'a 4 kafin azahar. Kanan sunna qabliya ta azahar raka'a nawa? 4. Wa raka'ataini ba'daha, da kuma raka'a 2 bayan azahar. An samu nawa? 6. Ta ce wa raka'ataini ba'da al-maghrib, raka'a 2 kuma bayan magariba, nawa? 8. Wa raka'ataini ba'da al-isha, da raka'a 2 bayan isha, raka'a nawa? Wa raka'ataini qabla salati al-fajr, da kuma raka'a 2 kafin sallar asuba. An samu nawa yanzu? Wannan shine hadisin da yafi inganci a wannan babi. Shi yasa malai ce wa fi hadhihi riwaya bayanu wa tafsilu lithintai asharata raka'a allati ujmilat fi riwayati Muslim as-sabiqa. A wannan hadisi, a wannan riwaya ta Ummu Habiba, akwai bayani da fayyacewa dangane da waɗannan raka'o'i 12 da aka dunkule su a hadisi da ya gabata. Hadisin da ya gabata kawai ya ce raka'a 12, wannan kuma sai ya fayyace. Akwai ruwayar da ta zo ba wannan ba. Mu karanta hadisi na biyu. An Ibn Umar radiyallahu anhuma qala, Abdullahi bin Umar ya ce sallaitu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam raka'ataini qabla adh-dhuhr. Kaga a wannan ruwaya nayi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam raka'a 2 kafin azhar, wa raka'ataini ba'daha, raka'a 2 bayan azhar. Yanzu kaga wancan ruwayar 4 kafin azhar, 2 bayan azhar. A wannan ruwayar kuma yace 2 kafin azhar. Sunna qabliya ya zama 2 Ba'diyya ma nawa? Wa rak'ataini ba'da al-jumu'a, raka'a biyu bayan juma'a. Kaga an kawo ƙari a wannan, mun karanta satin da ya wuce. Raka'a biyu bayan juma'a a ina? A gida dai. Hudu ne a masallaci, biyu a ina? A gida. Wa rak'ataini ba'da al-maghrib, raka'a biyu bayan magariba. Wa rak'ataini ba'da al-isha, da raka'a biyu bayan isha. Wannan an samu nawa? 10. Biyu kafin azahar, biyu bayan azahar, biyu bayan juma'a, biyu bayan magariba, biyu bayan isha, biyu kafin asuba ne bai kawo shi ba, shine cikon raka'atayil fajr. To wannan ruwayar, wancan ta farko ita tafi ƙarfi. Akwai ruwaya da ta zo da biyu kafin la'asar. Fahimna? Cewa biyu kafin azahar, biyu bayan azahar, biyu kafin la'asar, biyu bayan magariba, biyu bayan isha, biyu kafin asuba. To amma ba ta kai ƙarfin wannan ruwayar ba. Ina fatar mun fahimta. To amma ita ma malamai suna ambato ta. Ina fatar mun fahimta. Sannan akwai ruwaya da ta zo kuma specifically cewa huɗu kafin azahar, huɗu bayan azahar. Shi kuma wannan daban, manzo Allah ya ce duk wanda zai iya yin wannan huɗu kafin azahar, huɗu bayan azahar, Allah zai haramta shi da wuta, daga wuta ranar alkiyama. Sannan ita ma la'asar kamar da za mu karanta za ta gaji cewa akwai nata na daban cewa raka'a huɗu kafin la'asar. Fahimna? Mu karanta sai mu ƙare jadawalin nan sai mu kammala da shi. Ya ce malam ya ce hunaka sunanun laysat biratiba. Akwai wasu sunnonin wanda su ba ratibai ba ne, ba na yau da kullum ba ne. Lakin warada alhathu alaiha, sai dai ya zo a shari'a an kwaɗaitar game da su. Fahimna? Qabla salawati, akan yi su kafin gabatar da sallar farilla, wa ba'daha, haka nan bayan sallar farilla. Su ake kira ghairu mu'akkada. Duk wanda ka gani a wannan hadisin su malamai suke kira sunna mu'akkada, nafila mu'akkada. Wanda ba su ba ghairu mu'akkada ne. Misali ya kawo an Abdullahi bin Mughaffal radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah yake cewa baina kulli adhanaini sala, baina kulli adhanaini sala, baina kulli adhanaini sala, qala fi thalitha liman sha. Tsakanin dukkan kiran sallah biyu akwai nafila. Sai ce a na uku, ya maimaita sau uku, ya ce amma ga wanda ya so, wanda yake so. Adhanain ana anafin al'adhan wal iqama. Tsakanin kowane kiran sallah da iqama wanda yake so yayi nafila, shine abin da annabi ke nufi. Tsakanin kowace kiran sallah kafin a tada iqama, in kana so kayi nafila. Kaga wannan an bar shi a buɗe. Ina fatan mun fahimta, ba a ƙayyade ba. A nan in kai nafila raka'a biyu kai yayi, in kai huɗu, in kai, shi yasa mun karanta satin da ya wuce, wanda ya zo masallacin juma'a da wuri ya yi ta yin nafilarsa har lokacin da imam zai fito. To sai annabi ya ce tsakanin kiran sallah da iƙama ga wanda yake so ya gabatar da sallar nafila. A nan kuma bai ƙayyade ba a raka'a nawa, kaga ya zama mutlaq ne. Dama mun karanta nafilar kara biyu ce, wadda ba ƙayyade masa adadi ba, fahimna, ko ba ƙayyade masa lokaci ba, ya zama mai, ya zama mutlaq. Amma wanda aka ƙayyade masa adadi ko lokaci ya zama mai muqayyad. Sannan na biyu, ka ji wannan hadisin yawwa, an Ummi Habiba, har yanzu Ummu Habiba ita ce take championing wannan babin. Qala ta ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce man hafaza ala arba'i raka'at, duk wanda ya kiyaye raka'a huɗu ta nafila qabla dhuhr, kafin azhar, wa arba'u raka'at ba'daha, kuma raka'a huɗu bayan azhar, harramahu Allahu ala nar, Allah zai haramta shi daga wuta ranar kiyama. Duk wanda zai iya kiyaye wannan a kullum, zai iya raka'a huɗu kafin azahar ta nafila, ya yi raka'a huɗu bayan azahar, Allah zai tsare shi daga wuta ranar alkiyama. To amma kaga shaidan da wahala ya barka ko balle in ana hada-hada da yawa. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma an annabi sallallahu alaihi wa sallama qala. Na biyu malam ya ce na uku, rahim, annabi ya ce a hadithin Ibn Umar, rahimallahu mara'an, Allah kai rahama kai jin kai. Addu'a ce ta neman rahama, kai kuwa ka sani a aljanna ma ba samun ta sai da rahama. Annabi ne yake roƙa wa maka rahama cewa ya Allah ina roƙonka ka yi rahama gawa imra'an, ga duk mutumin da salla qabla al-asri arba'an, zai iya nafila raka'a huɗu kafin la'asar. Duk wanda zai iya nafila raka'a huɗu kafin la'asar, annabi ya masa addu'a ce Allah ka yi masa rahama. Nan gara basa ce ko gara basa ce? Karawakala annabi ya ma irin wannan addu'a mai girma mai muhimmanci. Kaga ya kamata mutum ya kwatanta ai ko? Ko da ba kullum ba dai a samu ana ɗan tattaɓawa. Amma kullum ana ƙare kiran sallah shikenan kai baka da aiki sai sahu. Kullum a su kwane sahu kawai sahu. A dai gaba a yi sallar kawai ka ƙara gaba shine buƙatar ka. Ɗan minti 5 da za a bari liman ma ko a ɗan bari saboda a samu a yi nafila, wani haushi yake ji. Aya so kawai ana kammala kiran sallah a fara sallah.
Wani ya shigo malam, gashi mutane na nafila sai ya tsaya ya ƙi nafila.
Shi bai yi ba kuma yana ta surutu.
Eh, yana ganin bismillah ne sallah, shi bai nafila ba.
Saboda haka bayan Allah mu yi ƙoƙari mu kiyaye wannan. Ina fatar mun fahimta. To a ƙarshen babin malam sai kawo mana jadawali. Ka kalli wannan time, wannan table ɗin, jadwalu adadu raka'ati sala was sunan rawatib. A wannan jadawali teburi ya kawo adadin raka'o'i na sallar farilla da kuma kowace sunna wacce take haɗe da ita ta nafila. Da haka za ka ga a column na farko an kawo as-salawat, su ne sallolin farilla biyar da muke yi. Sannan as-sunnatul qabliyya, yadda na faɗi ɗazu, nafilar da ake kafin sallar farilla ita ce as-sunnatul qabliyya. Sannan al-fard, ita nafila, ita farillar adadin raka'o'inta. Sannan as-sunnatul ba'diyya, sunnar da ake bayan kowace sallar farilla ita ce as-sunna al-ba'diyya. Fahimna? In ya ɗauki as-subh, sallar asubahi wadda ita ce sallar farko a yini, sunna qabliyarta shine raka'a biyu, wannan raka'atayil fajr wadda manzo Allah ya ce khairun min ad-dunya wa ma fiha. Kuma a duka nafilolin nan kusan babu mai ƙarfinta a duka waɗannan sunan rawatib ɗin, domin ita ce nafilar da ya tabbata a hadithin na Aisha radiyallahu anha cewa annabi bai taɓa fasa ta ba a kowane yanayi, safaran wa hadaran wa maradan, kowanne yana zaman gida, yana tafiya, yana halin rashin lafiya, bai taɓa fasa sallar raka'atayil fajr.
Malam, masu wanda suka zo latti kuma in an yi sallah suna iya yin wasu taraka biyu.
Wannan matsala ce daban, ina jin mun taɓa karanta ta lokacin da muke karatun Akhta'ul Musallin. Ina jin karatunmu na satin da ya wuce, shugaba kana nan ran Lahadi a shago? Ok, baka nan. Mun karanta A littafin da muke karanta, Fatawa Muhimma ta ta'allaqu bis sala na Sheikh bin Baz, ya amsa wannan fatawar daidai da wancan matsalar. Wanda ya zo, ka'idar raka'atayil fajr shine a yi ta a gida kafin a zo masallaci, shi ya fi dacewa. Wanda bai yi ba ya zo masallaci zai yi ta kafin imam ya shigo in ka riga imam. Sannan kamar da muka sani, raka'o'inta biyu ne, ana iya yin ta da Fatiha kaɗai ko Fatiha da sura, ko kai Fatiha kaɗai ko Fatiha da sura ma a sirrance. Ko wanda ya shigo masallaci sai samu imam ya riga ya shigo, a nan ƙa'ida ita ce ko da wasa ba a ba shi dama ya yi ta ba. Kuskure ne da wasu zaka ga ya shigo masallaci ana iƙamar sallah ko an tada sallah, saboda ya san cewa ai Malam Ramat yana karanta izu ɗaya ne, don haka zai raka alfijir ɗinsa ya zo ya same shi a sallah, sai ya koma bayan masallaci ko wajen masallaci ya je ya buga ta ya shigo. To wallahi ko kayi ba ta yi ba, saboda ƙa'ida da Annabi ya faɗa shine idza uqimatis sala fala salata illa al-maktuba. Matukar an riga an tsayar da sallah, to duk wata nafila in kai ma babu ita. Kai wasu cikin magabata, in ka karanta Salatul Jama'a na Sheikh Al-Uthaymin rahimahullah, abinda wasu malamai suka faɗa shine ko ka kulla raka'a ka bari kawai, matuƙar ba ka je ƙarshe ba ne kana tahiyar ƙarshe imam ya same ka, to matuƙar imam ya shigo ko a wani hali kake ka bari kawai, domin ko ka yi ba ta yi ba. Saboda abinda Annabi ya ce fala salata, ko kana tsakiyar imam ya shigo kawai ka bari, shi ne zaman lafiyar ka kawai. Ko ka sallame ko baka sallame ba, ai an riga an sallame ma. To mahallin shahid shine wanda ya shigo an fara sallar ba zai yi ba, yana da zaɓi biyu. Zaɓi na farko shine ya yi ta bayan sallar asubahi immediately, babu laifi, akwai hadisi a kai, Sheikh Albani ma yi shi, ya kawo shi a cikin As-Sahiha. Babu laifi karama ta bayan sallar asubahi immediately, amma da sharaɗi sai an samu alfasl bizikir, aƙalla sai ka yi zikirin can na hadithin Thauban, astaghfirullah astaghfirullah Allahumma anta salam, sannan ka miƙe. Amma ba wai daga assalamu alaikum kawai ka tashi, a'a, ba a yin wannan, ba a yin wannan, kuskure ne. Kowace nafila ma ba a jona ta da farilla sai an raba da zikiri ko a fita a dawo. Ina fatar mun fahimta. Sannan na biyu shine sai ka barta sai lokacin walha sai ka rama, kowanne ya tabbata a sunna. Ina fatar mun gane. Waɗannan nafiloli masu muhimmanci shari'a ta yarda ana rama su saboda muhimmancinsu. To amma wani shikenan in ya yi missing sai ya fita harkarsa, ba daidai ba ne. Tunda kaga Annabi baya barinta a kowane yanayi, ka san tana da muhimmanci. Sannan ya yarda cewa ana iya rama ta, fahimna, ka san cewa tana da muhimmanci. Da haka wannan shine. Ita asubahi ba ta da sunna ba'adiyya, ko ba haka ba? Sai dai ramu ko na raka'atayil fajr ko az-zuhur, sai sallan azhar tana da sunna qabliyya guda biyu ko huɗu, ko kai biyu ko kai biyu da biyu, biyu ka ƙara biyu ya zama nawa? Huɗu. Sannan farillar raka'a huɗu ce, sana da sunna ba'adiyya raka'a biyu in ka bi a wancan bayani na Ummu Habiba. Sannan al'asr a wancan hadithi na Ummu Habiba ba ta da sunna qabliyya, sai dai in ka zo a wancan mutlakin hadithinta wanda yake specific nata shine take da wannan raka'a huɗu ko qabliyya. Sannan farillan ta raka'a huɗu ce, ba ta da sunna ba'adiyya. Al-maghrib ba ta da sunna ba'adi qabliyya, sai dai in ka koma ƙarƙashin wancan hadisi baina kulli adhanaini sala, kamar yadda aka rawaito da yawa sahabbai suna yin nafila kafin magariba. Kaga ita ma ba mu'akkada bace, shi yasa bai kawo ta ba, amma ana yi.
Saboda ƙa'idar wancan hadisin cewa kowane tsakanin kiran sallah da iƙama ana iya nafila, kuma ya tabbata sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da yawa suna yi, har aka ce baƙo in ya taho masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina a zamaninsa zai ɗauka ma an riga ai magariba, saboda yawan sahabbai da suke yin nafila kafin magariba. Da haka ana yin nafila kafin magariba. Dama ai shari'a ta hana nafwan yin nafila ne kafin faɗuwar rana. To magariba kuma ba ta shiga sai rana ta faɗi. Kuma kar ku manta Annabi ya taɓa rama nafilar nan ta bayan azahar a bayan sallar la'asar. Nan ka gane in akwai uzuri ana iya nafilar hatta bayan la'asar. Shi yasa shari'a ta yadda ana yin janaza bayan la'asar saboda uzuri ne. Ordinarily ba dan uzuri ne na mutuwa ba da sauransu ba a yi nafila bayan la'asar. Na'am.
Wannan mu kuma wannan a yi kiran sallar magariba ana kira ne za a tada sallah.
Eh to kaga ba a samu.
Ba ma samun lokacin
To in hikimar a sani shine na farko in an samu damar sai a yi. In kuma akwai fahimtar juna a cikin tsakanin limamai da mamu, kaga dole a ɗan ba da minti 2 3 in wanda suke so sai su ana yi ba?
Muna yawan Musamman ranakun da ba karatu.
Yawwa to ka gani.
Ana ɗan jinkirta mai nafila sosai.
Magariba raka'a uku ce, sannan sunnan ba'diyya yana daga cikin sunnoni masu ƙarfi da ya tabbata Annabi baya wasa da su. Nafila raka'a biyu bayan magariba. Shi yasa yake yawan karantawa qul ya ayyuhal kafirun da qul huwallahu ahad a cikin wannan nafilar. To sunna ce mai muhimmanci, Annabi baya barinta ita ma. Daga a cikin as-sunan al-mu'akkada tana ciki raka'atayil qul ya ayyuhal kafirun da kuma me qul huwallahu ahad, kamar da yake karantawa raka'atayil fajr qul ya ayyuhal kafirun da qul huwallahu. Sannan isha ita ma bata da sunna qabliya specific nata, sai dai in ka ɗauki wancan hadisi bayan kiran sallah kafin iƙama a yi nafila, ana iya yin nafila kafin sallar isha idan mutum ya samu dama. Sannan farilla ta raka'a huɗu ce, sannan tana da sunna ba'adiyya raka'a biyu. Wannan raka'a biyun da yawa wasu malamai suke ƙarawa a cikin wadda suke ɗaukar Annabi yana yin nafila raka'a 13 a dare, cewa wannan raka'a biyun ta bayan isha ita ce cikon 13 ɗin. Ina fatar mun fahimta. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya sa mu dace. So wannan shine ƙarshen babin sunan rawatib, da fatar Allah ya mana jagora kuma ya ba mu ikon kiyayewa. Saboda lokaci za mu tsaya a nan, sati mai zuwa insha Allah za mu je ƙarshen babin sallah gaba ɗaya da izinin Allah.
Su ma sallar shafa'i da wuturi su ma suna zaman kansu.
Eh, wutiri shi yasa babin wutiri ne za a shiga yanzu. Eh, an gama. So ita wutiri tana zaman kanta ne, shi yasa ba ta cikin as-sunanur rawatib. Raka'atul fajr ce take cikin as-sunanur rawatib. Wa alaikum assalam wa.
Zan iya yin wannan rawatib raka'a huɗu kafin azahar.
Na'am.
Da niyan rawatib, in sake in yi raka'a biyu da niyan sunan qabliya.
Na'am.
In sake in yi raka'a huɗu da niyan wannan hadisin da manzon Allah ya ce ne raka'a huɗu kafin azahar da raka'a huɗu bayan azahar. Zan yi raka'a kowanne da niyan ta.
Haka rawa galla, wannan masoyin lada ne sosai. Sai ka bi ka'idar malaman usul kawai, sai ka haɗa niyyar cewa kamar yanzu misali mutum da ya zo kafin asuba zai raka fajr kuma ya kamata ya tahiyatul masjid, in ya haɗa niyyar ya yi raka'a biyun ya ɗauke duka a madadin wannan da wancan. Da haka idan ka yi niyyar cewa wannan sunna qabliya ce wannan kuma kaza ce, ka haɗa niyyar ka yi duka raka'a huɗun, insha Allah zai tafi a haka insha Allah ta'ala. Na'am.
Allah ya saka malam da Malam, wani lokaci ne ya fi dacewa ya saka rakata alfajir, bayan kiran sallah ne ko kuma dai sa'annan ana yin su a sirrance ne ko a
Na'am. Raka'atul fajr ayanta bayan fitowar alfijir na biyu ne. So ko ladan ya kira sallah ko bai kira ba, inda ka san alfijir ya fito lokacin ta yayi.
Wannan shine ka'ida kawai, kuma a sirrance mafi ake yin ta.
Dukkan sunan rawatib a sirrance?
A'a, sunan rawatib abin da shari'a suka ce suna in ban da raka'atayil fajr suna bin yanayin sallar ce. Don haka duk wata nafila ta rana a sirrance, duk wata nafila ta dare a bayyane. Wannan shine ka'ida, shine a sirrance. Na'am, na'am, na'am Sheikh, ina ji. Na'am, ina zuwa.
Nafilan da ake yi bayan sallar asuba, immediately bayan rana ya fito, me ma sunan su ba?
Salatul ishraq.
Yawwa, salatul ishraq. So wannan yana kan wanda yake zaune a masallaci bai bacci ba ne, ko kuma ko da mutum ya bindiga ya yi bacci aka yi tashi kan ya sabunta alwala kan ya dawo ya
Ka sa Malam Ramat ya maka dariya. To, ai hadisin categorically yayi bayani ai ko? Cewa yi wanda yayi sallar asubahi a cikin jam'i ya zauna ya ta ambaton Allah har rana ta fito, sannan ya miƙe sallar nafila raka'a biyu, za a ba shi ladar wanda ya aikin haji da umara cikakke. To kaga ai cewa aka yi ya zauna ya ta aka ragala wanda ya bingire ya ta baccinsa. Aka ragala. A wata ruwayar ma bai yi a han. Da haka in mutum ya ɗan yi gyangyaɗi ya dawo kaga ba laifi, amma mutum ya bingire ya kwashi baccinsa ya tashi, kaga ai ya dai samu wata falalar amma ban da wancan da insha Allah. Na'am Sheikh.
Ni ne tambaya ƙarshen ramako na rasa witri kuma na rasa ta alfajar. To wanne ne zan rama a ciki, wanne ne zan haƙura shi? Ko duka zan rama su?
Da wutiri da raka'atai alfajr duk ana rama su. Duk ana rama su. Wutiri yadda ya tabbata a sunna ana rama ta bayan fitowar rana, ita ma lokacin walha ana rama ta. Wanda ya missing, duk wanda ya saba yin sallar dare ma entirely sai makara, shari'a ta ba shi dama ya rama bayan fitowar rana. Haka nan wanda ya misa raka'atai alfajir zai rama. Hatta sallar walha shari'a ta nuna wanda ya saba yin ta yana ramawa. Da haka saboda suna da muhimmanci sosai waɗannan nafiloli. Kaga raka'atai alfajir, kaga witiri, kaga walha. Waɗannan salloli bai kamata duk wani mai abin nan ya yi wasa da su ba. Suna da matuƙar muhimmanci kuma duka shari'a ta yarda a rama su. Insha Allah.
Da sallar walaha har wanda yara za su yi sallar walaha.
Muna roƙa Allah ya sa mu dace. Wa? Ah, in aka koya musu za su yi mana. Za su yi. Wannan me tambaya ne a kai? Mahaifina yake son mijin 'yar shi ya sa sunan matarsa, kuma sunan Halira kome? Kuma an ce sunan ba ta da ma'ana. Malam, shin rubutun ne ma ya yi da pencil kuma a matsayin to ni tambayar ma shi ne aka rawa kalla, waye mai haƙƙin ya ba da suna? Shi zai ce a sa suna ko dai zai roƙa ne ya ce a sa? Haka a matakin farko tukuna abin da shari'a ta tabbatar mai haƙƙin ya ba da ɗansa suna uba ne. Duk wanda yake son a sa sunan wani a matsayin shi na uban matar ko wani abu, abin da shari'a ta ce roƙo zai, sai dai ya roƙi mijin in ya ga zai masa alfarma ya yi, amma ba maganar dole a ciki. Amma abin da zai baka mamaki shine za ga wai har an yi sa wa yaro suna yadda kuke yi, a ce an yi huɗuba da suna kaza, sai a zo ana ta yi wai Wai suriki ko wata suruka ko wani ha kawai sai ya tsalle daga can ya zo ya ce wai shi bai yarda ba, ga sunan da za a sa. Haka ya zo ana fatawa wai ai an riga an masa huɗuba da kaza, to ya za a yi? Ya za a yi? Kai ka sani, ni na ruwana kuma.
Irin wannan ma yanzu ya haifar da wata masifa da take zuwa irin wannan. Yanzu malam, a wasu guraren a jihar nan, irin wannan sa maga sunan malam, sai ka yi hidimar 50,000. Ko baka kai ba ya zama abin
Magana a haka duk wannan rashin sanin addini ne.
kawai an sa sunan ka to
Ya kamata duk wasu iyaye su sani cewa ba su da haƙƙin su tilasta wa surukinsu ko wani ya sa sunan wani. Kuma abinda shari'a ta ce a suna, a kalli ma'anar suna da asalin suna. Amma haka kawai wani ya zo ya ce dan ya baka mata, da ya baka ita shi ya ciyar ma da ita, me yake ma? Zai zo ya ce kowa don ta haihu dole sunan waye za a sa, sunan matan shi. Wasu suna da samun wuri wallahi lazim. Shi yasa tun farko a san ka akan ka'idar ka kawai. Tun farko, saboda ire-iren wannan ma ba zai zo kusa da kai ba, cewa za a yi saboda an san ka. Amma kawai ka zama wani gashu haka kawai, wani mai shirme. Gaya masa wannan sunan kai bai yi ma ba, ba dole ba ne, ko ba haka ba ne? Haka mu kiyaye. Ni ban san Harira, wasu ana cewa Halira, amma an san Harira ne sunan asali ko? Me asalin shi, daga ina ne, waye mai? A wancan Harira bi ha ne, ba na Huraira ba ne. Harira daga hurriya ce ko? Well, za mu sake bincike dai, amma ni gaskiya ban san daga inda suka samo sunan nan ba, amma na san cewa asalin sunan Harira ne, haka ake rubuta shi bi ha'un da ra, ba Halira ba ne. Ba Hausawa ne da iya tsiyatakunsu wani lokaci ko kowane suna sai sun sayar da za su murɗa shi yawwa a mayar da shi Hausa. Kaman Lauratu ne, kaga asalin sunan Rauda, Raudatu ne fa, amma da ƙarfi da yaji an fitar da shi daga suransa ma. To ya za a yi san cewa Rauda da Lauratu ma suna da wata alaƙa? Ta ina ne zo an jirkita shi gaba ɗaya ya zama wani abu. To ire abubuwan nan ne wani lokaci sai ga abun ya ta baka ciwon kai. Kuma Annabi ya faɗa mana ku kyautata sunayen 'ya'yanku, saboda kowa da sunan shi da na baban shi za a kira shi ranar alkiyama. Saboda haka suna mai kyau yana da muhimmanci. Hatta lokacin mutuwa mala'iku in aka ambaci sunanka suna ma addu'a na fatan alkhairi. Amma aka faɗi sunan da ba su san shi ba, faɗi wani suna wani a lankwashe ba su san shi ba, me za su yi? To shi kenan, Allah ya kiyaye hanya. Wallahi ba za su ma addu'a ba don ba su san ka ba. A wannan na jin ba tambaya ba ce ko roƙo ne, cewa kamar an masa haihuwa saka wa yaron suna Ibrahim,